Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin karatun littafin Dakarun Zalunci. Littafin Larab Z Adam wanda ni Shuraihu Usman ke karanto maku a nan tashar Hausa Novel TV. Jalaluddin ya buɗe tafin hannunsa, ya buɗe tafin hannun Samrita, ya sa hannunsa ya murza tsakiyar hannun nata, ya saka tafin hannunsa ya danna ƙirjinta, ya ƙara dannawa da ƙarfi, ya buɗe bakinta, ya sa bakinsa cikin nata, ya hura mata iska a cikinta. Yana a cikin wannan yanayi ne. To jama'a, in ba ku manta ba, a wancan shiri a nan muka dakata, kuma yanzu za mu ci gaba. Kafin nan a danna mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Gimbiya ta yi gauran numfashi tare da buɗe idanunta. Jalaluddin na ganin haka ya ƙwalla wa likitoci kira, ya sungume ta ya koma da ita cikin gidan sarauta. Jama'a suka bi shi a baya. Sarki Ayyanu ruɗewa ya yi, ya rasa mai ke faruwa. Likitoci ne suka saka mata abin da zai taimaka mata wajen numfashi. Cikin sa'a 3 sai ga Gimbiya Samrita ta buɗe idanunta. Tana ganin Jalaluddin kusa da ita ta fashe da kuka, ta rungume shi, shi ma kuka yake, ya ƙara rungume ta ya ce, "Ubangiji ya baki lafiya masoyiyata." Kukansu ya ƙaru. Jama'ar da ke cikin wannan fada su ma sai suka taya su kokawa. Farin ciki a wajen Sarki Ayyanu ba a cewa komai. Haka Jalaluddin ya kasance da Samrita, ba sa rabuwa sai dai idan lokacin barcin yayi sannan suke iya rabuwa da juna. Lokacin suka ƙara ƙaunar junansu, sarakai da attajirai suka ringa zuwa suna yi wa Sarki Ayyanu murna da samun lafiyar Gimbiya Samrita. Bayan shafe mako 2 da samun lafiyar Gimbiya Samrita, aka fara shelar sanar da cewa gobe za a ci gaba da gudanar da gasar zakarun zakaru ta wannan birni. Kuma Jalaluddin shi ne wanda zai yi wasan farko, bayan ya gama kuma za a ƙara gabatar da wani wasan duk dai a goben. Washe gari wannan fili na gasar zakarun zakaru ya cika maƙil da jama'a, yara da manya, kowa ya zo wannan fili, har ma da jama'ar da ke ƙasashen ƙetare sun halarci wannan gasa don su gane wa idanunsu waye jarumi Jalaluddin. Lallai wannan fili ya yi cikar da ba a taɓa yi ba a cikinsa. Alƙalin gasa ya zo tsakiyar fili ya tsaya ya yi gaisuwa ga Sarki Ayyanu da shauran sarakai da attajirai 'yan caca da kuma jama'ar da ke cikin wannan fada. Ya buɗe baki ya ce, "Ina yi wa kowa barka da zuwa wannan babban fili na gasar zakarun zakaru ta wannan birni. Lallai a yau za a gabatar da karawa guda biyu, bayan kammala waɗannan karawa za a raba yadda zagaye na gaba zai kasance. Saboda haka yanzu za a gabatar da karawar farko." Yana gama faɗin haka aka hura usur, aka kira sunan jarumi Jalaluddin daga birnin Romania. Ya fito daga ɗakin da jarumai suke tsayawa, ya bayyana tsakiyar filin cikin gagarumar shigar yaƙi mai ɗaukar hankali. Yana shigowa filin ya ɗauki shewa, jama'a suka ringa kiran sunansa suna rera masa waƙa da kirari. Bayan ya bayyana tsakiyar filin gasa sai ya ringa ɗaga wa mutane hannu. Gimbiya Samrita da kanta ta ringa kiran sunansa tana ƙara masa ƙarfin gwiwa. Alƙalin gasa ya ƙara kiran sunan jarumi Zainul daga birnin Sarsun, nan filin ya ƙara ɗaukar shewa. Alƙalin gasa ya busa usur alamar fara wannan gasa. Kamar jira suke suka taso wa juna, sai dai babu makami a hannun Jalaluddin, ba kamar yadda abokin karawar tashi ba wanda ya zare tasa takobin. Suna haɗuwa jarumi Zainul ya riƙa kawo wa Jalaluddin sara, amma ya kasa koda taɓa rigarsa. Jalaluddin ya fuskanci Zainul sosai yana ƙara kawo masa hari ya goce, ƙarfin saran ya ja shi, kafin ya waigo Jalaluddin ya yi fanka a sama ya daki fuskarsa ya ƙara juyowa. Ai kuwa sai ya ƙara samun nasarar marin fuskar jarumi Zainul, tuni ya baje a ƙasa. Yana ganin ya je ƙasa ya zo ya miƙa masa hannu ya tashe shi tsaye. Filin gasa ya ɗauki shewa da tafi. Lallai babu wata karawa ta nishaɗantar da jama'a sama da wannan karawa da Jalaluddin ya yi a yau. Alƙalin gasa ya zo ya ɗaga hannun Jalaluddin a matsayin wanda ya sami nasarar wucewa zagaye na gaba.
Bayan gama wannan karawa, alƙalin gasa ya ƙara gabatar da jaruman da za su ƙara fafatawa a yau. Nan take aka kira sunan Sarauniya Shadira daga birnin Ram tare da jarumi Amyanu daga birnin Ramyan. Su dai waɗannan birane suna maƙwabtaka ne da juna, wannan ya sa duk biranen suke hamayya da junansu. Bayan bayyanarsu a filin gasa aka busa usur suka katsame da yaƙi, sai dai yaƙin nasu babu kyan gani, saboda kowa ƙoƙari yake ya sami nasara a kan abokin faɗansa. Amma dai wanda ya iya samun nasara a kan wani. Duk wannan fafatawa da ake yi, Sarki Ayyanu yana a zaune tare da Sarki Taryan na birnin Tarkan. Sarki Jalaluddin ya kalli Sarki Taryan ya ce, "Idan an gama wannan karawa ta yau, ina son na gana da kai ganawa ta sirri." A cikin tsakiyar filin gasa kuwa karawar sai ta zamo babu kyan gani, saboda duk jaruman biyu sun yi wa junansu raunuka da yawa, amma sai dai an rasa wanda zai iya kai wani ƙasa. Ana cikin hakan ne Sarauniya Shadira ta shammaci abokin karawar tata ta watsa masa ƙasa a idanunsa. Kafin ya wartsake ta danƙara masa sara a cinyarsa ta dama, ya ƙwalla ƙara saboda yadda ya ji sukan nasa. Ya kawo mata taku da ɗaya ƙafar amma ta goce, tuni ta yi tsalle ta buga masa kufan takobinta a kansa, tuni ya zube ƙasa, fili ya ɗauki shewa. Alƙalin gasa ya zo tsakiyar filin Sarauniya Shadira a matsayin wacce ta wuce zagaye na gaba. Ya ƙara da cewa, a yau ne aka kawo ƙarshen zagaye na farko, saboda haka yanzu za mu jira alƙalan gasa masu saka ido a wannan gasa domin mu jira mu ji yadda zagaye na gaba zai kasance. Yana gama faɗin hakan ya fice daga filin. Wani alƙalin gasar ya shigo tsakiyar filin ya tsaya ya ce, mako 2 masu zuwa za a ci gaba da wannan gasa. Karo ta farko za ta kasance tsakanin Jalaluddin na birnin Romania da kuma Sarki Taryan na birnin Turkan. Karawa ta biyu kuma Sarki Ayyani ne na birnin Hindu da kuma Sarauniya Shadira ta birnin Ram. Karawa ta farko Jarumi Jalaluddin da Sarki Taryan, washe gari kuwa Sarki Ayyanu Sarauniya Shadira. Bayan kammala wannan gasa, filin ya watse, kowa ya koma masaukinsa tare da murmushi da murna a tare da mutane. Lallai karawar yau ta nishaɗantar da 'yan kallo. Haka kowa ya koma gida da murna. Gimbiya Samrita ta kasantu cikin murna a wannan rana, ta wani ɓangaren kuma hankalinta a tashe yake, saboda ta ji yadda jadawalin karawa ta gaba za ta kasance. Lallai tana tsoron karawar Sarki Taryan da masoyinta, domin kuwa ita ta san ko waye Sarki Taryan. Lallai ta san da tsananin son da Sarki Taryan yake mata, saboda haka zai iya amfani da wannan dama ya cimma burinsa a kan Jalaluddin. Hankalinta a tashe ta rinƙa kaiwa da komowa cikin turakar tata. Ta kira ta ƙwallawa kuyanginta da sauri ta ce, "Me kike da buƙata, ya shugabata?" Ta ɗago kai ta kalli ta ce, "A tura a kira min masoyina yanzu." Ta amsa da an gama, ya shugabata. Cikin abin da bai wuce daƙiƙa ɗaya ba sai ga Jalaluddin ya bayyana a turakar Samrita. Yana shigowa ta kulle kowace ƙofa ta juyo ta fuskance shi, jawo shi ta yi jikinta ta rungume shi sosai a jikinta. Sai da suka ɗauki wani lokaci suna manne da juna. Bayan ta gama samun nutsuwa ta janye jikinta daga jikinsa ta fuskance shi ta ce, "Yau ce rana ta farko da na taɓa gayyatar ka zuwa turakata. Na san za ka yi mamaki da wannan kira da na yi maka, ya kai Jalaluddin." Jalaluddin ya yi gauran numfashi ya ce, "Wannan haka yake, me yake faruwa ne kika kira ni kiran gaggawa haka?" Gimbiya Samrita ta kama hannunsa ta riƙe tare da sumbatar hannun ta ce, "Ya kai masoyina, kai sani cewa na tsinci kaina cikin yanayi mai ban tsoro da kiɗimewa lokacin da na ji an haɗa ka karawa da Sarki Taryan na birnin Turkan. Lallai karo da Sarki Taryan tamkar karo da duk jaruman duniya ne, haka kuma Sarki Taryan yana matuƙar sona. Sai dai yadda yana matuƙar sona dai da yadda kake sona, saboda haka ina tunanin kada ya amfani da wannan dama ya kashe ka, saboda haka ina sanar da kai cewa ya zama dole ka san Ya zama dole ka san wace irin karawa ta gaba za ka yi da shi. Ko mahaifina ba na tunanin zai iya samun nasarar kai Sarki Taryan ƙasa ba tare da an kai ruwa rana ba. Sau bakwai Sarki Taryan yana zuwa wasan karahe, amma bai taɓa samun nasara ko da sau ɗaya ba. Amma duk karawar da suka yi da Abbana sai kowannensu ya sha wahala kamar ba za su rayu ba. Don suna yi wa junansu muguwar ɓarna, amma da ƙarshe mahaifina ne yake nasara. Kuma Sarki Taryan da mahaifina abokai ne, duk da yake mahaifina ya girme shi nesa ba kusa ba. Ta juya masa baya ta ce, idan ma ka samu nasara a kan Sarki Taryan, to akwai shauran aiki a gabanka, domin cikin kaso biyu ko rabi ba ka yi ba. Sanin kanka ne ka san ko waye mahaifina, kana kuma ka san ko wace ce Sarauniya Shadira. Tunda take ba a taɓa samun nasara a kanta ba, duk yaƙunan da ta halarta sai ta yi nasara, kuma ba ta taɓa juyawa baya a filin daga. Lallai ita ma matsalar gaske ce a wannan gasa. Ko shi mahaifina ya san ko wace ce Sarauniya Shadira. Saboda haka ka sa a ranka yanzu za ka fara wannan gasa, kana kuma ina sanar da kai cewa daga yau ba za ka ƙara ganina ba sai bayan kammala wannan gasa. Lokacin da zan gabatar da kai a gaban jama'a a matsayin masoyina kuma abokin rayuwata wanda zan aura. Saboda haka sai ka je ka ci gaba da ba wa kanka horon yaƙi kamar yadda shauran jaruman gasa suke yi. Tana gama faɗin haka ta juya masa baya tare da cewa dakaru su fitar da shi. Ran Jalaluddin a ɓace ya baro gidan sarki ya dawo inda aka sauke su, yana tunanin zuci akan mai zai sa har Gimbiya Samrita ta ce ba za su sake haɗuwa ba sai bayan kammala gasa. Lallai akwai abin da take ɓoye masa. Sarkin yaƙi Urwatu ya tare shi ya ce, barka da dawowa ya kai ɗana. Na ji labarin cewa Gimbiya Samrita ta turo da a kira ka kiran gaggawa, ko me yake faruwa? Jalaluddin bai ɓoye masa komai ba, ya sanar da shi yadda suka yi da Gimbiya Samrita. Sarkin yaƙi Urwatu ya numfasa ya ce, wannan ba wani abu ba ne, kar ka sa komai a ranka kuma kar ka sa wa kanka damuwa. Ta yi haka ne don ka samu lokacin da za ka keɓance kanka don samun horo mai yawan gaske. Don ka san yanzu ne za a fara wannan gasa, a da can ba gasa ake yi ba, sharar fage kawai aka yi. Yanzu ne za a fara gasa, kuma ka sani cewa karawa da Sarki Taryan tamkar karawa da duk jaruman duniya ne, don ku Sarki Ayyanu babu abin da zai nuna Sarki Taryan sai dai tsananin sa'a da rabo, amma ba wai ƙarfinsa aka fi ba. Ya kai ɗana, ina kuma ƙara sanar da kai cewa ka bi a hankali game da soyayyar da kake yi wa Gimbiya Samrita. Lallai ya zama dole ka bi komai a hankali, saboda na ga yadda hankalinka ya tashi lokacin da ba ta da lafiya. To amma kai kana tunanin idan kai ne baka da lafiya za ta shiga ruɗu ne da tashin hankali kamar yadda kai ka shiga. Ba wai ina son raba ka da Samrita ba ne, a'a, sai dai kai sani cewa ya zama dole ka rage soyayyarka ga Samrita domin gudun abin da zai faru a gaba. Kana kasa bacci saboda tunaninta, komi naka a kanta yake, tun da ka zo wannan birni kake wahala a kanta. Kana tunanin tana damuwa da kai kamar yadda kai kake damuwa da ita? A'a ɗana, ya zama dole komai ya canza har zuwa lokacin da za a gama wannan gasa, amma ka kasance cikin shiri. Al'amarin Sarki Ayyanu kuwa bayan tashi daga filin gasa bai tsaya a ko'ina ba sai cikin fadarsa. Suna tare da Sarki Taryan suna shiga, Sarki Ayyanu ya jawo ƙofa ya rufe ta ruf. Washe gari jarumi Jalaluddin ya harhaɗa kayan yaƙinsa waɗanda yake amfani da su ya fice daga cikin birnin Hindu ya koma dajin da Gimbiya Samrita take farauta, ya dinga ba wa kansa horon yaƙi, duk dai don ganin ya samu nasarar lashe wannan gasa. Hakan zai sa birninsa ya zamo ɗaya daga cikin biranen da suke da ƙarfin arziki. Horo mai wahala yake baiwa kansa, duk da yake ya san ko lokacin da mahaifin sarkin yaƙi Urwatu yake ba sa horon yaƙi bai ba sa wani horo wanda ya kai wannan wahala ba. Haka dai ya rinƙa ba wa kanshi horo mai tsananin gaske da kuma tsananin wahala. Bari mu waiwayi Sarauniya Shadira mu ji wace ce Sarauniya Shadira. Sarauniya Shadira ta kasance gagarumar basadaukiya kuma jarumar gaske. Tun tana ƙarama mahaifinta yake koya mata yaƙi har ta girma. Bayan tsufa ya kama mahaifinta sai ya murabus da kan karagan shi ya ɗora ta.
Bayan hawanta mulki da watanni 3 mahaifinta ya buƙaci da ta fitar da mijin aure cikin samarin da suke nemanta, saboda ita ma ba kanwar lasa ba ce. Idan dai ana maganar kyawu da cikar zati na mace, idan da za a ajiye maka ita da Gimbiya Samrita, sai ka rasa wacce za ka ɗauka. Abin da ya raba Sarauniya Shadira da Gimbiya Samrita kawai girman masarauta da tarin dukiya, amma ba kyau ba ko cikar zati na 'ya mace. Bayan mahaifin Sarauniya Shadira ya buƙaci da ta fito da mijin aure, kasancewar babu yadda za a yi a ce tana jagorantar babban birni kamar wannan a ce ba ta da mijin aure. Tana jin abin da mahaifinta ya faɗa, idanunta suka cika da ƙwalla, ce, "Ni ma ina wannan tunani a cikin zuciyata. To sai dai ina da wani buri a raina da nake so na cika kafin aure na." Mahaifin nata na jin haka ya ce, "Ke kuwa me kike nema kika rasa a wannan duniya?" Ta ce, "Babu abin da na rasa, sai dai ina son kafin na yi aure na lashe gasar zakarun zakaru ta birnin Hindu wacce ka daɗe kana neman lashewa, amma haƙanka bai cimma ruwa ba. Kana kuma ina son na auri jarumin da na san ya fi ni ƙarfin damtse nesa ba kusa ba." Ko me zai faru a wannan gasa? Yaya gasar ma za ta kasance? Sarauniya Shadira tana cika burinta na lashe wannan gasa? Waye zai zamo zakara a wannan gasa? To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karanto maku littafin Dakarun Zalunci, littafin Larab Z Adam, wanda ne Shirya Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada manta dai a yi mana subscribe, sannan a danna alaman kararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.